Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka lalubo kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Za mu cewa Najeriya masu fafutukar kare muhalli sun bayyana dawarsu da shirin gwamnatin ƙasar na koma aikin haƙar ɗanyen mai a yankin Ogoni. Gwamnatocin sojin ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso sun bayyana aniyar kafa rundunar haɗaka mai dakaru 5,000 nan ba da jimawa ba don yakar ta'addanci. Gwamnonin jihohi 24 da ke ƙarƙashin jagorancin 'yan jam'iyyar Democrat sun maka shugaba Donald Trump kotu sakamakon ƙudirin soke dokar nan da ta baiwa duk wanda aka haifa Amurka alfarmar zama ɗan ƙasa. To ga labaran daki-daki. Masu fafutukar kare muhalli a Najeriya sun yi Allah wadai da shirin gwamnati na dawo da haƙo mai a yankin Ogoni da ke jihar Rivers, wanda aka dakatar saboda gurɓacewar muhalli. Ƙungiyoyi sama da 20 da suka nuna damuwa kan shirin ci gaba da haƙo mai gabanin share hawayen al'umman yankin sun buƙaci kammala tattaunawa mai ma'ana da al'ummomin yankin. Kan wannan dambarwa mun ji ta bakin Umar Sale Anka, mai rajin kare muhalli a Najeriya.
Tattalin arzikin Najeriya ya ta'allaka a haƙan man fetur ne a musamman a wannan shi yanki na Niger Delta. Idan aka ci gaba da zama a haka, to za a ga cewa za a samu matsala. A bayan maganar tattalin arziki akwai maganar samar da makamashi. So wannan ne yasa ina ga suka duba cewar to dole fa sai an yi wannan. Amma mu babban abin nan ɗinmu shine idan za su ci gaba da kula da cewar a gurɓatar da muhalli, kuma shi ma samar da kuɗin gyara shi ba ƙaramin wata matsala ba ce. So saboda haka a gwamnatin tarayya dole sai ta yi abin da ake kira cewar ta yi plan mai kyau wa a tabbatar cewar an ɗauki ma'aikata isassu da za su rinƙa share guraren nan, a tabbatar kuma an yi abubuwa na zamani, akwai su hanyoyi na zamani da za ki ga cewar ba a samu wannan matsala ta damu wannan yanki haka sosai ba.
Umar Sale Anka kenan, mai rajin kare muhalli a Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo zai bayyana a gaban cibiyar cinikayya ta ƙasa da ƙasa a birnin Paris na Faransa don ba da shaida akan abin da ya sani a ƙarar da aka shigar da gwamnatin ƙasar akan saba yarjejeniyar kwangilar aikin samar da tashar wutar lantarki ta Mambila ta dala biliyan 2 da miliyan 300. A ranar Litinin da ta gabata ce rahotanni suka bayyana a kafafen yada labaran ƙasar cewa tsaffin shugabanni Obasanjo da Muhammadu Buhari sun isa birnin Paris don ba da shaida akan wannan batu. Har yanzu dai wannan aiki na tashar wutar Mambila bai kankama ba duk da makudan kuɗaɗe da aka kashe. Shugabannin asibitocin koyarwa a Najeriya sun nuna damuwa bisa yadda ake samun karuwar ficewar likitoci daga ƙasar, inda cikin shekaru 5 kimanin ƙwararrun likitoci 16,000 ne suka fice zuwa wasu ƙasashen duniya domin yin aiki. Farfesa Muhammad Amin shine shugaban ƙungiyar ƙwararrun likitoci masu koyar da aikin likitanci da haƙori a Najeriya. Ya bayyana mana dalilan da ke sanya ake samun ficewar likitoci zuwa waje.
Abin da aka fi sani da Japa syndrome wanda mutane suke ta ficewa a Najeriya, abubuwa da yawa ne suke kawo su, kamar rashin tsaro da kuma rashin albashi kyakkyawa da kuma rashin mahallin aiki da kayan aiki yadda ake so. Kuma har yanzu idan aka duba albashin da ake biyan likitoci, shi ma yadda abubuwa suka canja, ya kamata a ce an sami ci gaba. Sannan kuma an samu wasu abubuwan da suka shafi welfare na ma'aikatan lafiya, kamar yadda za su samu gidaje masu sauƙi. In Allah ya yarda waɗannan abubuwa in aka tabbatar da su gaba ɗaya, to za a sami ƙarin ma'aikatan lafiya a asibitoci. So da wahalolin da ake samu da kuma tsawon lokacin da ake jiran ganin likita da kuma tsawon lokacin da ake jiran aiki, duka za a ga cewa an sami ci gaba.
Farfesa Muhammad Amin kenan. Shekaru 2 bayan da aka tsinci gawar ɗan jarida nan mai gabatar da shirye-shiryen rediyo a Kamaru, Martinez Zogo, har yanzu gawarsa na ajiye a mutuwarin babban asibitin arewa maso gabashin birnin Yawunde. Lauyan iyalansa Calvin Job, wanda ya bayyana haka, ya ce halin da ake ciki ba zai yiwu a yi jana'izarsa ba duba da cewa kotu na buƙatar gawarsa a matsayin shaida. A ranar 22 ga watan Janairun shekarar 2023 ne aka tsinci gawar Zogo a wargaje a wajen babban birnin Kamaru kwanaki 5 bayan an kashe shi.
Ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso na shirin girke sojoji 500 a watan 5,000 kenan a yankunan su da ke fama da matsalar tsaro domin tabbatar da tsaro. Ministan tsaron Nijar Salifu Modi ya ce sabuwar rundunar za ta samu kayan aikin da take buƙata, ciki har da na sojojin sama. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Pour l'année 2024, nous avions quotidiennement sur le terrain 18 000 hommes au quotidien. Alors, c'était en janvier dernier, en janvier.
A shekarar 2024 muna da dakaru 18,000 a fagen daga kullum a faɗin ƙasar nan. Mun ɗauki sabbin dakaru da ke zaman kashi 64 na yawan adadin dakarunmu don tabbatar da tsaron ƙasa. Lura da barazar da muke fama da ita daga ko'ina, yawan dakarun na da nasaba ne da sabbin barikokin soja da na jandarma da muka buɗe a wurare daban-daban cikin ƙasa. A ɓangaren ƙasashen AES, mun kafa wata sabuwar runduna mai kunshe da dakaru 5,000 wacce ke iya kai ɗauki ko'ina a cikin ƙasashen uku. Duk da takunkuman da muke fuskanta, yanzu haka muna da motocin yaƙi a tashar ruwan Kwatano da aka riƙe mana, ga wasu jiragen yaƙi a ƙasashen Turai waɗanda muka saya da kuɗaɗenmu kafin lamuran 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Tsaron ƙasar nan na hannu wasu 'yan kwangila ne, amma yanzu mu ne da kanmu ke tabbatar da tsaron ƙasar
mu. Dans des pays occidentaux, des aéronefs que nous avons payés.
Fassaran kalaman Janar Salifu Modi kenan, kakakin rundunar sojin Nijar. Kotun fasalta kundin tsarin mulki a Chadi ta tabbatar da jam'iyyar MPS mai mulkin ƙasar ta shugaba Muhammad Idris Deby Itno a matsayin wacce ta lashe babban zaɓen ƙasar wanda ya gudana a watan Disamba shekarar da ta gabata. Zaben da 'yan adawa suka ƙauracewa. Shugaban kotun Jean Bernard Pader ya ce jam'iyyar Debi ta lashe akasarin kujeru a majalisar dokokin ƙasar. Pader ya ce sama da kashi ɗaya cikin uku na 'yan majalisar dokokin 64 mata ne, abinda ya ce ci gaba ne a ƙoƙarin da ake na damawa da mata. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya naɗa tsohon babban jami'in tsaro na ƙasar a matsayin jakada ga sabuwar ƙungiyar haɗakan ƙasashen da suka fice daga ECOWAS, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Wannan mataki na nuni da aniyar gwamnatinsa na daidaita alaƙa a watan da ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji. Irbad Ibrahim masani ne akan hulɗar ƙasa da ƙasa a ƙasar ta Ghana, ya yi mana ƙarin haske kan naɗin.
Ita Ghana cewa ta naɗa jakada da zai duba lamarin alakanta da Burkina aka da Mali da Niger ba aibi ba ne, domin ita a tarihance gabanin a kirkiro ECOWAS da Organization of African Unity da ya zama African Union duka, tarayya na ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ita Ghana ta riƙe kwararren alaƙa tsakaninta da wayannan ƙasashe uku. Amma cewa ita ECOWAS ta samu dan matsala da wayan ga ƙasashe uku saboda juyin mulkin da aka yi wurin. Ita Ghana ta yi tar da cewa ba jefa kuri'u a zaɓi mutane. Amma da yake Burkina tana itimadi kan Ghana domin ba ta da teku. Aka Mali da Niger duka ba sa da teku. So shi wasu kayan nasu a Ghana nan ga ake zuwa a fadda su bakin teku a kai wayannan ƙasashe. To ita Ghana na duban maslahanta na diplomasiya, maslahanta na tattalin arziki, maslahanta na mutanen da ke nan da can duka, domin mu duka kamar 'yan wan takwaici ne.
Irbad Ibrahim kenan daga Ghana. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Morocco ta tisa ƙeyar Felix Bingi, wani kasurgumin mai fataucin miyagun ƙwayoyi, zuwa Faransa wanda aka sanar da kama shi a shekarar da ta gabata. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan majalisar ke shirin yin muhawara kan ƙudirin dokar tsaurara matakan yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
An kama Felix Bengi mai shekaru 34 da haihuwa a birnin Casablanca, wanda ake zargi da ayyuka da kuma haɗa baki da ƙungiyoyi masu fataucin miyagun ƙwayoyi a birni na biyu mafi girma a ƙasar Faransa, wato Marseille. A watan Afrilun 2024, yayin da ake sauraron ƙarar a kotun ɗaukar ƙara ta Raba, Felix Bengi ya amince a miƙa shi ga Faransa. Ya isa dai Faransa kamar yadda rahotanni suka tabbatar a jiya Talata, kuma ana sa ran alkali mai bincike zai saurare shi, kamar yadda wani rahoto da jaridar Le Parisien ta wallafa. Da yake mayar Da martani a dandalin sada zumunta na X, sabon ministan shari'a na Faransa da aka naɗa, Gerald Darmanin, ya rubuta cewa ta sakiyar Felix Bengi tamkar babban nasara ce a wannan ƙoƙari na gwamnati na yaƙi da masu ta'amali da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Gerald Darmanin, wanda shine ministan cikin gida lokacin da aka kama Bengi, ya gode wa hukumomin Morocco saboda haɗin kan da suka bayar wajen miƙa shi, wanda a ƙarshe zai ba da damar gudanar da shari'a a ƙasar Faransa da kuma yanke masa hukunci.
Rundunar sojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta tabbatar da cewa mayaƙan 'yan tawayen M23 sun yi nasara a gabashin ƙasar, inda suka harbe iko watan suka karɓe iko da garin Minova, cibiyar kasuwanci da ke samar da wa birnin Goma kayayyakin masarufi, da ƙarin wani gari a kudancin Kivu. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Italiya ta saki wani babban jami'in 'yan sandan ɓangaren shari'ar Libya da ta kama sakamakon sammacin da ta samu daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya bisa zargin aikata laifukan yaƙi, kamar yadda wata majiya daga ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta bayyana. Mutumin, wanda ma'aikatar shari'ar Italiya ta ce sunansa na Jim Osema Almasri Habish, wanda a kundin gwamnatin Libya sunansa Osama Jim, tuni ya shiga jirgi zuwa ƙasarsa. Ma'aikatar cikin gidan Libya ta ce an saki jami'in ne sakamakon saba ka'idoji da aka yi wajen kama shi. Akalla mutane 200 da aka kama a yayin zanga-zangar da ta gudana watan kwanan nan a Sudan ta Kudu ne suka tsere biyo bayan balle gidan yari da aka yi a Juba, kamar yadda 'yan sandan suka bayyana a wannan Laraba. Zanga-zangar ta ɓarke a Juba, babban birnin ƙasar, a makon da ya gabata sakamakon rahotannin cewa an kashe 'yan Sudan ta Kudu 29 a makwabciya Sudan, amma sai ta rikide zuwa tarzoma inda aka samu ɓata gari masu fasa shaguna suna yi wa 'yan Sudan sata. Jihohi 24 da 'yan jam'iyyar Democrat ke jagoranta Amurka sun maka shugaba Donald Trump a gaban kotu akan kudurinsa na sake watan soke 'yancin zama ɗan ƙasa ga watan ga yaron da aka haifa a Amurka. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Daga cikin jihohin da suka shigar da ƙara hadda New York da California, inda suke ƙalubalantar matakin na shugaba Donald Trump a ƙararraki biyu da suka shigar, ɗaya a Massachusetts, ɗayan kuma a New Hampshire. Jihohin na ganin sabon shugaban Amurka ya wuce gona da iri. Idan ƙudurin ya samu amincewa, gwamnatin tarayya za ta haramta wa duk wani yaron da aka haifa a Amurka izinin mallakar takardar fasfo da takardar zama ɗan ƙasa da ma duk wasu takardun da yaran da aka haifa a ƙasar ke buƙata. Sai dai matakin ya ɗaga ƙafa ga yaran da guda daga cikin mahaifansu ɗan Amurka ne ko ke da takardar izinin zama a ƙasar. Kundin tsarin mulkin Amurka a sashensa na 14 ne ya tanadi baiwa duk wani yaron da aka haifa a ƙasar incin zama ɗan ƙasa. Matakin na Trump dai zai zo ma aiki cikin kwanaki 30 masu zuwa daga lokacin da ya sanya masa hannu.
Panama ta miƙa watan ƙorafinta ga Majalisar Ɗinkin Duniya a game da barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na ƙwace mashigin ruwan Panama. A wata wasiƙa da ta aiki wa babban sakatar majalisar Antonio Guterres, gwamnatin Panama ta yi nuni da wani kudirin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya kyamaci amfani da ƙarfi wajen cin zarafi da take 'yancin wata ƙasa. Faransa ta sake bayar da sammacin kame hambararren shugaban Siriya Bashar al-Assad a karo na biyu don gurfanar da shi tare da amsa tuhuma kan yankunan ko kuma laifukan yaƙin da ya aikata a shekarar 2017 lokacin da ƙasar ta yi fama da yaƙin basasa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Wannan shine karo na biyu da sashen shari'ar Faransa ke bayar da sammacin Bashar al-Assad tun bai da 'yan tawaye suka hambarar da gwamnatin sa a farkon watan Disamban bara, lamarin da ya kawo ƙarshen mulkin iyalan gidan Assad na tsawon shekaru. Wata majiya makusanciya ga sashen shari'ar na Faransa ta ce masu shigar da ƙara na son Assad ya amsa tuhuma ne kan kisan da ya aikata hakan ɗimbin fararen hula yayin harin da ya kai birnin Dara a shekarar 2017. Bayanai sun ce tun farko Faransa ta buɗe bincike ne kan kisan Salah Abu Nabot, Bafaranshi mai shekaru 59 amma ɗan asalin ƙasar ta Siriya da ya mutu a wani harin ranar 7 ga watan Yunin 2017 wanda Faransa ta yi imanin Assad ya yi umarnin ƙaddamar da shi. Tun a shekarar 2023 ne Faransa ta fara fitar da sammacin kame Assad kan harin makami mai guba cikin shekarar 2013 da ya hallaka mutane fiye da 1,000. Zuwa yanzu manyan kusoshin gwamnatin Assad 14 ne Faransa ta bayar da sammacin kamo su.
A jawabinsa na sabuwar shekara ga rundunar sojin ƙasar, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira da a sake lale a game da dabarun sojin ƙasar, inda ya umarci jami'ai su gabatar da tsarin shirinsu na zamantarwa a watan Mayu. Wannan zai hada da matakan baiwa matasa kwarin gwiwa wajen ƙarfafa ɓangaren ko ta kwana a sojin. A jawabin da ya gabatar a Saison Sevin a na arewa maso yammacin Faransa, Macron ya jaddada buƙatar ƙarfafa wannan ɓangare na sojin ƙasar ta wajen baiwa matasa ƙwarin gwiwa. Shugaban ya buƙaci jami'ai su gabatar da shirin su na yadda za a tattaro matasa 'yan sa kai don ƙarfafa sojin ƙasar.